Anya zan kai labari kuwa? In ka dinga zama in kana shugaba ba kuɗi masu yawa aljihu? Ina ma yaƙi zai ɓalle. Ina ma gobara za ta tashi. In ko a biyo ɓarawo in tare in ƙwace. Kai, Allah ka kwastoma kowane iri ne. Yadda za a sai ma dai a yi.
Malam, barka ne.
Yawa, barka dai.
Tun ɗazu na kawo kaya ina can waje kuma na rasa wanda zai auna mu.
Ba sai ka shigo ciki ba?
Ina manajan yake?
Zo mu je. Zo auna ma. Ni ne mai gabaki ɗaya.
Haba.
In Hajara.
Na kwana?
Lafiya lau. Dan ba mu guri.
Na?
Ki tashi ki ba mu guri.
Ka tashi?
Ya mana. Da ke ne ta aka haife ki kujeran?
Ya haƙuri sa.
Eh, gaskiya kai ne na tana ce masa.
To akwai wani shege da ya wuce ni? Ka na waje ko?
Eh, yana nan na sa shi a layi, ka duba ga ton nawa ne.
Kai. Ka kawo kaya da yawa.
A sosai ma ko, kai cike take tab trailer.
Ton 1300 ne.
Eh?
To amma zan dawo asara. In baka da 500.
Malam, ga kaya na ina gani ton 2500, ka ce ton 1300?
Na ma double ne fa. Kuɗin da za a kamar ninki ne.
Na me?
Ka gane ko?
Ban gane ba.
Za ka ɗauka haka ko ba za ka yadda ba?
Ka san na sha wahala tun daga arewa na taho da kayan nan, dan Allah ka taimaka ka ban yadda yake mana.
Sai ka mai da su haka nan in ba za ka saida ba. Na ba asara ma na ƙara maka 200 na kai in ka ce ba za ka yadda ba.
Da kanka ɗau asara?
Ha?
To amma gashi nan a lissafa kuma ka ce haka?
Kwamfuta ta rikice, bogi ne.
Eh?
Amma da 300 ne. Bogi ne kawai. Duk ƙarya ce.
A kwamfutar?
Eh mana. Ba ta rikicewa ne ita?
Eh, gaskiya ne. Ƙarfar nasara.
Ki koma gefe mana.
Eh? Ba abokin aikin ka bace?
To sai ka ce yaƙi ba zan yi abin ni kaɗai ba ne.
Gaskiya ne.
In ka sayar ko baka saida ba?
To, in ban sai da kayan nan ba ina zan yi da shi?
To.
A dai dinga adalci dai.
Eh, ana iya yi. Ni da ne zaman Lagos.
Haba.
To tsohon ɗan iska ne ni. Na zauna a Gumalo, in ga sangada. Na yi wasa da kura, na yi wasa da biri. A Lagos. Daga baya na samu wannan sana'a. Na zo na zama shugaba. Mai cin gashin kanshi.
Gaskiya ne.
Wato. Mu ji a baka ko? Ba kujera taki. Zo mu je.
Eh?
Zo mu je mana.
Ga kare da hula kamar mutumin arziki a sha kamfanin naku.
Manaja, me yake faruwa? Zauna! Zauna ga ke. Ya na ganka manaja a firgice da kai da sakatariya. Ba wala wani shi ne shi kuma. Ya faru?
Ni ma kan kana ban samu yake faruwa ba. Ya kawo kaya ya kada sakatariya. Kan 2500 na kawo, sai aka bani kan wai 1500.
Ne to yana aiki?
Ne ce wannan aiki.
To ina shi ina ya tara sakatariya a kan kwamfutar su ke? Ka ji masu fata mana aiki ko?
Ni ma.
To ni ina ba duk da kwaɗayi na akan mata, in dai an zo wajen aiki da su haƙura nake ina shiru. Ka san ni ko dan kwallo ya jita sai da na kai.
Ya za ki zuwa na ga zuwa na ga a bani kujera ka ba ma tsaye. Kwastoma ya kamata a ba waje.
Ya haƙuri, tun dai SPC ce kamfani mai adalci, haƙƙin ka naira ɗaya ba zai bata ba. Ka koma ka saurari manaja, zuwa an jima manaja zai tura maka kuɗinka. Manaja, wannan abin da coordinator yake ya kai ƙarshe.
Na'am.
An kama shi da wannan sau ɗaya, ya yi sau biyu, ya yi sau uku. To yau maganar nan sai ta je ga mai gida CEO mai adalci, mai gaskiya, mai kamantawa, mai amana, baya mai goyon marayu, Alhaji Shehu mai SPC. Da Allah ta ba mishi. Koma ku saurare mu. Ku koma sakatariya.
Abun banza
Ku koma ku saurare mu. Ku koma. Koma, koma, koma. Allah taimake ka. Matsala ta faru a kamfani. Gashin nan coordinator ya je ya tada sakatariya akan scale. Manaja bai sani ba, sun auna kaya, sun ƙara kaya. Gashi an je an biya kuɗi ton 2.5, an ba da kuɗin ton 1.5, kuma kayan na marayu ne. Coordinator, mun sha gaya mashi ranka ya daɗe, an samu wannan case ɗin ba so ɗaya ba. Ya daina almundahana, SPC kamfani ne mai albarka, mai adalci.
Kamfani ne wanda yake taimakon mutane, kamfani ne wanda yake renon ma'aikatansa, kamfani ne wanda yake sama wa matasa aikin yi.
To dakata. Shi coordinator na san ba haka yake ba a baya ai. Me ya faru? Scaling ne ke da matsala ko wani abu ne ya faru?
Ka san tunda suka fara shawara da Ibrahim Oshogo na rasa gane mashi. Tunda suka fara shawara da Ibrahim Oshogo, wallahi na rasa gane mashi. Saboda haka ranka ya daɗe, a yi mai hukunci daidai da abin da ya aikata. Ka wancan karin Musa Abuja ma haka yi. Ko ka manta da Kamal Potiskum? A fa duba lamarin nan fa, ranka ya daɗe, kada fa harka ta zo ta samu tawaya.
To kaga da su ja mana asara, gara mu dakatar da shi na wata 6. Baya daga nan sai mu dawo da shi mu gani idan zai iya aiki da mu yayi, in ba zai iya ba ka sallame shi kawai.
Alhamdulillah, ranka ya daɗe, wannan hukunci ya yi daidai da abin da coordinator ya aikata. Saboda haka SPC za ta ɗora akan inda ta tsaya. A kullum ita gurinta ta ga an tsara gaskiya, an yi aiki akan gaskiya bisa amana, ma'aikata su so junansu. Da Allah ta ba kamfanin SPC.
An gama.
Ya yawa.